Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Rashin Jituwa. Bismillahirrahmanirrahim. Washe gari Amira ta fakaici idanun mutane, ta fice can baya, ta ƙone muhimman takardun Asim kaf, ƙwalli na shaidan kammala firamare nasa ta bar mishi. Ta lallaɓa bayan wundansa, ta jefa ta cikin ɗakin bedroom nasa. Kamar ta san yana wurin, sai ta laɓe cikin fulawa tana kallon fitowarsa. Ya yi ta dube-dube ko zai ga wanda ya jefo fayil ɗin, amma bai ga kowa ba. Cikin sassarfa ya koma ɗakin domin duba fayil ɗin. Yana addu'ar Allah ya sa ba a taɓa masa komai ba. A guje ta koma cikin ɗakin su ta shige bargo. Lokacin Amila na cikin toilet ɗin, don haka tana da yaƙinin babu wanda ya ga fitarta da dawowarta. Addu'a ta Umma ta yi ta tofa mata, yayin da Abdul ya duƙufa tofa masa nasa a ruwa, saboda sun fahimci firgici take yi. Dakto ya shigo, ya cire mata drip ɗin tare da gwaje-gwajen su likitoci. Zuwa can ya duba Umma ya ce, "Alhamdulillah, komai yanzu ya yi normal. Abin da ya rage yanzu targaɗen da ke hannunta, wanda shi raunin za mu bata maganin da za ta riƙa shafawa a wurin don samun sauƙin zafi da kuma ɓacewar taban. Shi kuma hannun in gari ya waye za a gyara. Allah ya ƙara lafiya." "Amin, mun gode, dokta." "Ba komi mama, wannan aikinmu ne, taimakon al'umma. Sai yana ba da shawara akan a kiyaye bari ana yi mata irin wannan dukan. Don wata rana in ya zo da tsautsayi za a iya rasa ta baki ɗaya. Haka nan a tabbatar ba a sake dukan ta a ƙirji ba. Don shi ma wuri nan wuri ne mai haɗari. Komi mara daɗi na iya afkuwa a sakamakon bugun mace a wannan wuri." "Insha Allahu dok, an yi na farko kuma an yi na ƙarshe." Ammi ta kuma amsawa. "Good. A kula da ita yanzu, a bata ruwan tea, sai a bata magungunanta. Ga su nan a wancan ledan. Bayanan yadda za ta sha duk yana nan a rubuce. Ni zan wuce gida yanzu, wacce za ta canje ni tana nan ta zo. Wataƙila ta sallame ta in ta ga buƙatar hakan zai samu." "Okay, thank you very much, Doctor," Abdul ya ce tare da miƙa masa hannu. Doctor ya miƙo masa nasa hannun yana mai cewa, "Oh, you are welcome, abokina." Murmushi suka sakarwa juna tunda su bayi Ammi tare da Abba suka taho asibitin, yayin da aka bar Amila ta haɗa breakfast. In ya so in ta gama driver ya kawo ta bayan ya aje su Sadiq a school. Sun same ta zaune saman sallaya dan ta idar da sallar take nan suka shigo. Cike da jimamin lamarin suke yi mata sannu da jiki. Amsawa take yi cikin zubar kwalla da kuma wani raɗaɗi take ji cikin ranta. Ko zafin hannunta da ya kukumbura ba ta ji haka, duk da raɗaɗin da ƙirjinta ke yi mata. Sam ba ta jin su kamar yadda ruhinta yake tafarfasa. Burinta kawai a sallame ta ta aiwatar da ƙudurinta. "Amira ta, yanzu ina ke yi miki ciwo?" Ammi ta ce da ita cike da kulawa. Kwantawa ta yi jikin Ammi idanunta kulle. Ta kamo hannunta ta ɗora saman ƙirjinta. "Nan ke mun zugi, ji nake kamar ana ƙona min shi." Ta ƙarasa cikin gunjin kuka. Tsit ɗakin yayi. Umma ta juya baya tana share mata ƙwalla. Saboda tuno kalaman Sadiya da ta yi a wani shuɗaɗɗen lokaci sak irin wannan. Ita ma Ammi ƙwallon ta goge tana kallon Abu. Sauke kansa ƙasa yayi. Abba ne yayi ta maza ya matso ya sunkuya ya shafo fuskarta. Ta buɗe idanu wanda suka yi jajur. Girgiza mata kai yayi da sauri ta tashi ta faɗa jikinsa ya rungume ta. A sannu yayi ta shafa mata baya tare da furta mata kalmomin addu'ar tafiyar da kuncin zuciya cikin kunnenta. Karɓawa ta soma yi, a take ta ji ta nemi zugin da take ji ta rasa. Sakinsa ta yi ta koma gefen gadonta ta zauna kanta a sunkuye. Karfe 11 na safe doctor ya yi discharging nasu, direct gidan Umma suka wuce. Wanka ta yi, Amila ta taimaka mata ta shirya sabida hannunta. Abinci Umma ta zubo ta zauna gefenta tana cewa, "Gyara zaman ki, ki maza ki cinye shi in gani." Shagwaɓa fuska ta yi, Umma ta ɗaure fuska akan dole ta buɗe baki ta soma amsa. Suna a haka Abdul ya shigo, zama ya yi saman wani ƙaramin tebul ya ce, "Umma, kuna shagwaɓa yaran nan fa, ji da girman su da komai, amma ana ba su abinci a baki kamar wasu yara." Banza Umma ta yi masa, ya sosa sumar kansa yana yar dariya. Harara Amira ta cilla masa ta ce, "Sa'idinawa ana ruwa suna irgawa." Da Mira. An fa samu yanzu tsiwa zai tashi buhu-buhu. Fice ka ba mu wuri in surutun nan ya kawo ka, Umma ta ce da shi. Ai gaskiya yaya ke faɗa. Yanzu dai tunda Big Brother ya gyara mata zama, ai ta natsu ta bar mu mu ji gari hakan. Ke ma bi bayansa kafin in saba muku a tare. Maza ku fice min da gani, munafukan banza. Ai dama na san da hannunku ya kusa kashe min ɗiya. Ficewa suka yi cikin hanzari jin ana shirin laƙaba musu wani zancen na daban. Umma, wallahi na tsani yaron, san ba na son na sake ganin fuskarsa. Dan Allah dai kada ka bari a ta ɗauke ni. Wani abu Umma ta ji ya tsirga mata a hat, amma sai ta yi saurin kau da shi gudun kada ya bayyana a fuskarta. Ta sakar masa murmushi ta ce, "Ki yi haƙuri mamana, ni ma akan dole zan amince da ki koma gidan saboda abbanku ya nemi alfarma da in yi haƙuri kada in ce zan amshe ki. Amma da ƙudirina kin gama zama a gidan har abada."
To Umma, ni ma bana son rabuwa da Amina. Dan ku zalimu ne kaɗai ban son gani a kusa da ni. Shafo kanta Umman ta yi cikin yaƙe ta ce, bana son in ji kin sake kiran ɗan uwanki da sunan da wannan sunan, kin ji ko? Bata rai ta yi ta amsa, to Umma, amma dai kamun in koma sai an yi mana iyaka da juna. Amira, kin taɓa jin inda aka raba hanta da jini? A soma rabawa a kanmu kawai Umma, dan wallahi Allah ji nake kamar in soke shi da wuƙa ya mace na daina ganin fuskarsa. Ya salam Amira, kina so mu ɓata da ke. Shin ko so kike na fita sabgarki? A'a ummata, dan Allah ki yi haƙuri, ba laifina bane. Laifin zuciyata ce da take jin tsanarsa kamar ta ƙona shi. Shiru Umma ta yi ta kafe ta da idanu tana mamakin wannan wani irin rashin jituwa ne Allah ya jarabci yaransu da shi. Afuwan umma na, na daina faɗa to. Shafa kanta ta yi ta kama ta suka miƙe. Bedroom ɗinta ta shiga da ita, ta buɗe drawer ta fito wani hoto ta tsirawa idanu, hawaye na zubo mata. Matsawa Amira ta yi dan ganin ko hoton wa Umma ke kallo da har idanuwan take fidda hawaye. Saurin kifa hoton Umma ta yi tana cewa, ƙanwata ce margayiya Sadiya. Na tuna da ita shine nake kallon ta. Aikin tuna ta ko? Eh, ba zan taɓa mance wacce muke yi wa addu'a ba tun ba mu san kanmu ba. Allah dai ya gafarta mata ya bata aljanna maɗaukakiya. Amin amin mamana. Umma, dan mu ga hoton nata, wallahi ina son ganin ta dama. Miƙo mata hoton ta yi tare da ficewa. Anya big brother, kai ɗin jinin su Abbu ne kuwa? Tabbas ba dan kamar da kake yi da Abba ba, da zan ce musanya aka yi wa Umma a hospital sadda ta haife ka. Sabida gabaki ɗaya ɗabi'unka da halayyarka bai yi kama da nagartattun mutane irin su Abba ba. Wallahi in baka shawara da ka yi hanzarin canzawa tun kafin duniya ta yi maka karatun ta nutsu. Shin ka gama wa'azin naka? Alarama Sheikh Abdul Alim, na gama yaya Asim. Good, bismillah zaka iya bin nan. Ya nuna masa hanyar fita. Miƙewa yayi sai da ya kai ƙofa sannan ya waiwayo. Dama an ce daga ƙin gaskiya sai ɓata. Kuma wallahi ranar da Allah zai kama ka akan cin mutuncin da kake yi wa Amira, lallai zaka sha mamaki. Abdul, I said get out before I come here. Calm down Oga Asim, yanzu zan fice. Amma wai ma ya maganar takardun naka shi? Ka gano inda suke ko har gintsa maganar yayi tare da ficewa da gudu. Sakamakon ganin Asim da yayi ya nufo sa kamar kumurcin maciji. Foolish boy, ya furta yana mai komawa ya kwanta. Ransa ya kuma dagulewa musamman da yau da safe sadda suka fito sallar asubahi. Ya gaisa da Abba suka ki amsa masa. Na shige su ne Muhammad Asim. Shin wai wane irin so iyayena da ƴan uwana suke yi wa wannan banzan yarinyar? Tambayar da ya yi wa kansa kenan kuma ya rasa mai bashi amsa. Tsaki ya ja yana mai tura hannayensa cikin sumarsa. Ya danƙi sumar nasa da ƙarfi ya fisge ya rintsa idanuwansa da zafin da ya ji ya ratsa jijiyoyin kansa. Miƙewa ya yi a zabure ya fice daga shi sai vest da three quarter. Sakin fayil ɗin ya yi ƙasa ya zube saman knee nasa. Wani muƙaƙin ɗaci ya ji makoshinsa na fiddawa. Kukan yake son yi amma tashin hankali da ke ciki ya danne zuwar nasa. A hankali ya ji duhu na ziyartar idanunsa zuwa can ya zube ya saman rug. Su ma yayi ko me yayi shi dai ba zai iya misalta halin da ya faɗa. Kiran sallar azahar da ya cika unguwar ya sa ya miƙe jiri na ɗibarsa. Ya shiga bathroom ya yi wanka ya fito yana dafa bango. Bai iya zuwa masallaci jam'i ba don haka ɗakinsa ya gabatar da sallar. Bayan ya idar da sallar ya ɗauko ƙaramin Alƙur'anil Karim ya soma tilawa. Sannan a hankali kuzarinsa ya soma dawowa kuma kuncin da ke damunsa yana raguwa. Karatun ya ci gaba da yi har zuwa sadda lokacin sallar la'asar ta yi. Addu'a ya shafa ya fice zuwa masallaci domin kuzarinsa ya dawo ba laifi. Da Abba suka jero sadda aka idar da sallah. Yana shirin shigewa Abba ya kamo hannunsa ya nufi gidansa da shi. A falo ya zaunar da shi ba tare da ya yi masa magana ba ya nufi firij. Ya dawo da hannunsa ɗauke da roba mai ɗan faɗi da zurfi. Miƙo wa Asim roba ya yana cewa, amsa, yi maza ka shanye. Fura ce mai kyau umman ku ta tanadar min. Ba musu ya amsa yana mai lasar busassan lips nasa. Don ko breakfast bai samu damar yi ba. Kafa kai yayi sai da ya sha fiye da rabi sannan ya miƙo wa Abba ragowar. Amsa yayi yana gyara zama ya kira sunansa a cikin tsanaki. Muhammad Asim. Na'am Abba, ya amsa cikin sanyin murya. Shin faɗan da muka yi maka jiya shine ya komar da kai haka? Shin kaga yadda ka koma kuwa? Tamkar wanda gudawa ta ritsa a daren jiya? Murmushi yake yi ya amsa da babu ko ɗaya Abba. Kawai tunanin inda zan samu takarduna nake yi. Asha, abu kan bai yi daɗi ba. Kaga sam hankalinmu ya ɗauke jiya sam ba mu tattauna akan ɓacewarsu ba. Sun kuyar da kai yayi hawaye na yi masa zarya sai yanzu ya samu kuka ya zo masa. Dafa kafaɗarsa Abba yayi yana ɗan jijjiga shi. Kaga, kwantar da hankalinka. Insha Allahu duk wanda ya ɗauka zai dawo ma da kayanka. Yanzu dai ka shirya komawa bakin aiki. Kada su ji ka shiru daga zuwa hutun ƙarshen mako kana neman miƙe ƙafafu. Gyaɗa kai yayi yana mai jan hanci. Ya salam, Muhammad, wai kuka kake yi? Kai dan Allah maza share hawayenka. Kada ƙannanka su gani girman ka ya faɗo ƙasa rijib. Duk da baya cikin good mood amma sai da ya murmusa. Shi ma Abba murmushin yayi ya kuma kamo hannun.
Hannunsa zuwa bedroom ɗinsa. Suna shiga ya nuna masa gado. "Ka zauna a nan, ina zuwa, domin yau na ga alama jariri ka koma. Komi sai an yi maka. Allah sosai shagabar ku kai da Amira ke kama da na margayiya Sadiya." Allah sarki momina, Allah ya yi mata gafara. Ya furta kamar zai sake fashewa da kuka. Amin Muhammad, ka jira ni kaji? Yanzu zo na ciyar da yaron abbinsa da amminsa, dan na san lokuta da dama hakan Habib ke yi ma yaron nashi. Bayan abban ya bi da kallo yana sake murmushi. "Allah ya bar mun ku iyayena, ababen alfahari na," ya furta cikin zubowar kwalla. Amira kam tun tana sa ran jin hayaniyar Asim gami da kururuwarsa, dan ta san ta yi masa babban ta'asa, amma ta ji tsit, sai kawai ta share ta ci gaba da harkokinta hankali kwance. Kowa ya ganta ranar ya san tana cikin nishaɗi, lamarin da ya jefa ‘yar uwarta Amila cikin waswasi. Ammi kam walwalarta ya sanya ta cikin jin daɗi, dama ita walwalan Amira shine nata. Bayan sallar la'asar ta shirya cikin material ɗinkin riga da skirt, ta yi kyau sosai. Ta tambayi Ammi tana son zuwa gidan su ƙawarta Asiya, amma ta so hana ta, amma ganin ta cika ta da magiya har da su ƙwalla sai ta amince. Ta so Amila ta raka ta, amma sai Umma ta aiko kiranta, don haka ita kaɗai ta fice. Tana fitowa compound ɗin abokin Asim na shigowa. Ganin ta cikin walwala ya sa shi fitowa ya sha gabanta ya ce, "Haba Mira Fulawa, ba ko gaisuwa?" Haɗa rai ta yi kamar ba ita ce ke cikin fara'a ba. "Ka ga dai Adam, ka fita hanya ta, kuma kada ka saka kira na Fulawa, ba na son shashanci, don haka ka kiyaye." Ta ja tsaki ta yi ficewarta. Dafe kansa ya yi cike da takaici. Shi dai Allah ya gani ruhinsa ya kamu da son yarinyar nan tun kafin ta kai cikakkiyar budurwa, amma rashin jituwarsu da abokinsa Asim ya shafe sa, sam bai ishe ta kallo ba, duk kuwa da tarin 'yan matan da ke rububinsa. "Allah ya ƙara maka, banza kawai, mai kwashe-kwashe." Maganar abokin nasa ya dawo da shi duniyar tunanin da ya lula. Idanu waje yake duban Asim. "Haba abokina, yanzu a ce kanwar taka kake kira da kwashe-kwashe? A gaskiya baka yi ba sam, don haka ka gyara wallahi tun kan mu ji wata rana kana yar murya." Ya ƙarasa maganar cikin zolaya. Harara Asim ya maka masa ya juya zuwa site nasa. Bayan sa Adam ya biyo yana ci gaba da tsokanarsa, saboda ya san babu abin da ya tsana irin a ce masa wata rana za su zama abu ɗaya shi da Amira. Faɗa sosai Asiya ta rufe ta da shi tamkar wata mamanta, har da kwallarta wai ta tausaya wa Asim. Cike da takaici take cewa, "Anya Amira, ke ɗin mutum ce kuwa? In ko har ke ɗin bil'adama ce, to tabbas baki da imani sam." "Asiya, ni kike jifa da waɗannan mugayen kalaman?" "Eh, an jefe ki ɗin, eh, an jefe ki ɗin, ai kin yi a bar ni far ne, kuma wallahi da na san ƙona su zaki, tabbas da sai na bi duk hanyar da zan bi na tona ki. Ko ni ma da na san hakan za ta yi, wallahi da sai zumuncin namu ya ɓaci, amma sai na fito da su inda kika ɓoye." Zuwa Amila manyan idanuwanta ta yi cike da ɓacin rai, sai kuma ta juyo wurin Asiya ta ce, "Yaushe kika zama munafuka ban sani ba? Ranar da kika soma zama marar imani. Asiya, wallahi za mu kwashi 'yan kallo yanzu nan ba da jima ba. Ina jiran ki, shege ka fasa." Ranta a ɓace take jifar Asiya da mugun kallo. Ɗage gira Asiya ta yi ta ce, "Yes, kalle ni da kyau. Ni ce ɗin dai ƙawarki tun zamanin yarinta." Waiwayowa ta yi wurin Amila ta nuna ta da yatsa. "Ke ko sis." Ta cije lips dan ta rasa abin cewa. Da maganar ki kada ta kashe ki. Amila ta ce cikin jijjiga kai ta ce, "Amma dan munafunci kika ce wa Ammi Umma ta aiko a kira ki?" "Ba wata Ammi, dama nan na zo dan na san in har na yarda muka zo tare ba za ki bari in ji mugun abin da kika aikata ba, don haka sai na riga ki yo gaba." To yayi miki kyau. Eh, na ji din, kuma ina so ki sani wannan abin da kika yi san bai dace ba. Dan akan ya dake ki san bai kamata kira ta wannan hanyar ba. Ke ma da sai ki sa abokananki su Iliyasu Daba su yi masa duka. Kin ga an yi one one kenan. Amila, wannan tantirin kike cewa abokina? Jar bala'i, wallahi sai amma ta ji sharrin da kika kulla mu. Ta karasa cikin zubar hawaye. Dariya suka kyalkyale da shi har da tafawa ganin sun yi nasarar sanya ta kuka. A fusace ta nufi ƙofar fita daga ɗakin Asiya. Ta cakume ta suka ɗauke ta cak kamar bebi suka ajiye saman bed. Kowace hannunta haɗe da juna alamar ban haƙuri. Kallon su ta yi, hawaye na ci gaba da zubo mata. "Kun kyauta, ai abin da kuka yi mun, wato ni ce abokiyar 'yan daba ko?" "No," suka furta a tare. "Ku bani hanya in bar muku gidan dan ina da abin yi." Ta furta a hankali. "We are sorry sis, haushi kika bamu over shi yasa na danganta ki da su. Na san an cire yaya Asim to su Iliyasu ne waɗanda kike yi wa mugun tsana." Asiya ta amshi Amila duk fatsanar da take yi musu. Tana ɓata lokacinta wurin yi musu addu'ar shari'a. Abin da ke bani mamaki kenan. Ta iya yi wa wasu bare addu'a, amma ɗan uwanta na jini kullum da mugun fata take bin sa. To wallahi ki sani tun wuri ki daina gwada masa wannan kalar tsanar. Dan ni kan son sa nake yi kuma so irin ta aure. Don haka na gaya sunana Anta Asiya a gare.
Ki ehe. Ihu Amila ta saka da ƙarfi ta runguma Asiya tana cewa, "Ye sis, kin kawo solution wallahi. Kin ga ƙarshen ƙiyayya ta ƙure tunda ita ce za ta zamo babbar ƙawar matarsa. Kai, Allah ya kai mu zuwan wannan rana." Kwashi rawar ɗage buje. Wani harbawa ta ji zuciyarta ta yi, a hanzarce ta kife kan saman katifa domin gujewa tuhumar Amila. Haɗa idanu suka yi da juna suka taɓa baki. Ƙiftawa Asiya ido Amila ta yi, sai ta matsa jikin Amira ta ce, "Kuma in dai ba baƙin ciki kike yi min ba na samun handsome guy kamar sa, to ina so cikin daren nan yau ki so mu yi min campaign nan da zuwa gobe da safe na samu labarin isowarsa zance ƙofar gidanmu." Impossible wallahi, in dai ni ce zan ce wa bagidajen can kina son sa, to sai dai ki mutu ba aure. Ta miƙe ta nufi hanyar fita tana kuma cewa, "Shegu kawai, banzaye, to duk na harbo jirgin to domin wannan plan naku bai samu shiga ba. Ku sake lalubo wani." Tagumi suka zuba. Amila ta ce, "Ai na ce miki ƙawarki tauri gare ta tamkar gandan Yarabawa." Dariya Asiya ta sanya ta ce, "Addu'a kawai shine hanya mafi ɓullewa zuwa ga nasara akan lamarin Mira. To Allah ya kawo mana ɗauki cikin lamarin. Amin." To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Rashin Jituwa, sai ku kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin. Kamun sannan nake cewa kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.